Abin da na faɗa ku faɗi, idan na faɗi sunana kuma sai ku faɗi. Ni Ibrahim Tukur. Na yi alƙawari zan yi aiki da wannan kujera kamar yadda doka ta ƙasa ta ce da kuma kundin tsarin jam'iyyar NNPP ta ya tanadar, ba cuta ba cutarwa. Allah ya taimaki ƙasar mu Najeriya. Allah ya taimaki jam'iyyar mu ta NNPP. Allah ya taimaki jagorori. Assalamu alaikum.
Allah da wanda na kira idan ya tashi ku haɗa shi sai ku tafa mishi. Da mutum na farko da zan fara gabatarwa a haya tebur shi ne Cinsa Kabiru, Honorable Excellency Professor.
Lala ku tafa wa Professor Jarumta.
Allah ya tattara mu wannan wuri. Allah ya taro da za mu Allah ka sanya albarka a cikin shi. Allah, wa'annan shugabanni da za a rantsar a wannan rana, Ubangiji Allah ya ba su iko yi mana adalci. Allah, abinda suke tsoro suke hofi a cikin wannan mulki, Allah ya kare su daga shi. Abinda suke nema cikin wannan mulki da alkhairi, Allah ka ba mu shi. Allah ka saba wannan tafiya albarka. Allah ka saba wannan tafiya albarka. Allah ka kawo mana zaman lafiya a jihar ta Zamfara. Allah ka kawo mana zaman lafiya a Najeriya gaba ɗaya. Allah ka kawo mana zaman lafiya a jihohin ƙasashen mu gaba ɗaya. Amin. Da Fatiha. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.
Godiya, Allah ya saka mana alheri. A madadin kowa da kowa muna ma manyan bakin mu maza da mata barka da zuwa wannan wuri. Kafin mu ci gaba da abin da ya kawo mu, zai amfani da wannan dama domin ya gabatar da mu da ke haya tebur. Allah da wanda na kira idan ya tashi ku haɗa shi sai ku tafa mishi. Da mutum na farko da zan fara gabatarwa a haya tebur shi ne Cinsa Kabiru, Honorable Excellency Professor.
Lala ku tafa wa Professor Jarumta.
A haya tebur da zai dama domin ya gabatar da Dr. Surajo. Dr.
Dokta, Allah shi ma dokta ku saka mai malami domin karatu.
Dr. Sai mutum na huɗu a haya tebur shi ne wanda zai amfani da wannan dama domin in gabatar da Dr. Amin Safi. Dokta. Sai mutum na biyar shi ne Honorable Umar. Honorable Umar.
Honorable Tukur Umar.
Tukur Umar. Ya ce ka chairman. Sai Baba Ɗan Kanawa.
Allah ya taɓa Baba Ɗan Kanawa daga Maradun Local Government. Kusa sai ba ku baba.
Baba Ɗan Kanawa.
Taɓa Baba Ɗan Kanawa da Allah ba ta sha.
Sai jagoran tafiya. Dattijon yamu. Dattijon arziki. Dattijo mai hulɗa tamkar dattijai su ga wuri. Shi ne Honorable Alhaji Ibrahim Turaki.
Suga ba kai horon banza ba.
Mai
Tarbiyya mai
Ba bisa haka za mu ci gaba da program yanzu, shi ne za mu yi welcoming address by Shehu Mai Shanu Guluba, wanda ya samu. Za mu yi amfani da wannan dama mu kaddamar da Shatima. Welcome. Barka da zuwa wannan taro mai albarka.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. Hello, assalamu shugaban wannan zama da za a yi, Alhaji Ibrahim Matuku, da Chairman Alhaji Shukuru Umar Tambuwal, da Caretaker, ya Excellency da sauran manyan baki, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya ya nuna muna wannan muhimmiyar rana ta yau, ranar da za a tabbatar da shugabancin wannan jam'iyya ta mai girma NNPP, wadda insha Allah muna tunani da izinin Allah zaɓe mai zuwa za ta ƙasar da insha Allah. Kamar ina amfani da wannan dama in yi manyan baki da dukkanin jama'a da suka samu tahowa, mata da maza, barka da zuwa, saboda kuma muhimmin abubuwan da a gaban ku zan tsaya a nan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sai mai jawabi na mawar kuwa gani Vision TV suna kawo ga abun direct live ko ina ana gani, da kuma Dan Kullun TV ko su ma live suke wanga abu. So a bisa wannan jawabi, wanda zai muna jawabi shine za mu yi amfani da wannan da ma speech by chairman caretaker committee, Honorable Tukur Umar daga Sokoto, wanda shine zai yi jawabi nan gaba insha Allah zuwa gare mu.
Kowa sai ya zaba.
Godiya ta tabbata da Allah mai kowa mai komi wanda ya kaddara mu da haɗuwa a nan yau a wannan wurin a hall mai sunan Maryam, sunan matata.
Saba matan malam Allah, saba mata.
Na yi farin ciki ƙwarai da gaske iske yadda wannan taron yake, abin ya bani mamaki. Kuma insha Allah, insha Allah wannan zai kai ga shugabanmu Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wanda shi ne jagoranmu. A kayan nan ci gaba, bari nan ƙasar wani abu wanda nake so in gaya muku. A ni sunana Tukur Umar Tambuwal, na yi takarar House Rep a Tambuwal Kebbe wanda NNPP. To Allah mai ƙaddarowa bai kaddarar min samu nasara ba, amma dai akwai nasara nan gaba. So ina zaune gida sai aka ce to Zamfara akwai crisis, da yake ba crisis na ba, akwai yan matsaloli. Alai Tukur ka ɗauka riƙa, ce ina iya da Zamfara, da yake ba sakwace dole shi da da Zamfara don Zamfara cikin Sakwato ta hito. Sai nace suna ɗauka a Allah shi gawa ta ma Alhaji Umaru Maru, wanda yake da shi shi na fara iske yanan da shi da ainihin sauran EXCO. Muka zauna muka yi magana, aka kai ni ofis da komi, aka haɗa ni da professor da mataimakin shi da kowa dai muka gaisa da su, har dai Allah ya kaddara abin ya ci gaba. A saƙon da nake so in baku a nan shine, abin da aka ce a gaya muku shine don Allah a haɗa kai. Duk jam'iyyar, duk mutanen da suka haɗa kai, insha Allah za su ci gaba. Dama Zamfara an san gari na wanda ayi united, ko kuma ya ce jiha ta mai zaman lahiya, illa dai wasu abubuwa da taho wanda yake ba a wata Allah ya sa abin ya ci gaba. A jawabin da kusa in ƙara yi nan shine, a wannan congress da za a yi, ni na ɗauki kamar dai consensus na za a yi, saboda kowa ya san kowa, ba sai an tsaya an yi ta wani har ana wani abun nan ba. A zaɓi waɗanda suka dace domin su kai Zamfara ta ci gaba ga inda aka tasamma.
Insha Allah ina tabbatar muku da 2027, in Allah ya yarda, ga wanda duk gani, insha Allah Zamfara will deliver by NNPP. Ba kamfen muka zo ba, mun zo ne kawai mu ɗan da a ce kamfen na da na kuce muku a biri hawan tsaye, amma dai yanzu ba zan yi wannan abin ba. A taƙaice, abin da nake so in ƙara kira ga mutanen Zamfara, a ba a haɗa kai, don Allah a haɗa kai, a ba shugabannin da aka zaɓa goyon baya. Mu kiyaye saka muke, za mu haɗa ta komai gare su mu ta yamma. Abin da aka so ya zan Allah shi sa in dawo ta ina hausa ko ina wani mukami ya tawo Zamfara. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ina godiya sosai da wannan godiya da Allah ya saka da alheri da wannan ƙarfin gwiwa da ka ba mu, domin wannan jawabi da kai na cewa su mun Zamfara gaba ɗaya abu ɗaya ne kuma haka ne. Allah ya saka ma da alheri a bisa wannan jawabi. Sai mai jawabin mu na gaba shine speech by chairman Congress Committee. To don haka sai a wani da wannan dama wanda ya sauka chairman Congress ya kira Honorable Ibrahim Tukur, dattijon sau matashi, domin mai muna jawabi a wannan.
Na Allah karama musulmai sun sanya yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mai iko, mai komai da komai, ina godiya da kuma ban gajiya da kuma barka da zuwa ga dukkanin jama'ar da suke zo nan. Kafin nan ina so in yi maraba bisa da zuwa da wannan al'umma tamu wanda suke high table da kuma sauran jama'ar da suke a kulo. Muna muku barka da zuwa, muna godiya da amsa kiran da kuka yi, da fatar Allah ya ba mu nasara akan abin da za mu yi a nan a gaba. Yau muna rana ta 14 ga watan azumin Ramadana, wanda ya zo daidai da 24 ga watan huɗu na miladiya. Rana ce mai matuƙar tarihi a da'irar siyasar mu ta jihar Zamfara, musamman ga magoya bayan jam'iyyar mu na NNPP mai kayan marmari, yadda muka taru a nan domin zaɓen shugabanni da za su jagoranci wannan jam'iyya a jihar mu mai albarka. Alhamdulillah, muna roƙon Allah shiga cikin lamarinmu ya yi mana jagora. Amin. A jagora Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso yana yaba al'ummar jihar Zamfara, kuma ya ce a muku godiya, yana sanya dukkan ƙoƙari da kuke yi akan wannan abu na tafiyar jam'iyyar NNPP, da fatan Allah ya ba mu nasara. Bayan nan kuma ina miƙa godiya da jinjina ga sauran jama'ar mu wayanda suke ba mu goyon baya, a musamman iyayenmu wayanda muke tare da sunan da kuma wanda ba su zo ba, da kuma ɗaya daga cikin iyaye wanda Allah ya mishi cikawa a satin nan. Muna roƙon Allah ya gafarta mishi, Allah ya mishi rahama. Kuma muna miƙa godiya ga sauran al'umma wayanda suka taso daga sauran jihohi, a sauran ƙananan hukumomi guda 14 da muke da su, suka halarci wannan taro, da fatan kuma Allah ya ba mu ikon gudanar da abubuwan nan cikin nishaɗi da komai. Allah ya ba mu nasara. Allah ya taimaki jihar Zamfara, Allah ya tabbatar mana da zaman lafiya a wannan jiha tamu, Allah ya ba mu nasara. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
Ya wani Ibrahim Tukur, Allah ya saka ma da alheri. Sai mai jawabi na gaba shine wanda za mu yi yanzu, shine inauguration of the new state executive by Barista, wanda bisa haka zai amfani da wannan dama in gabatar da Honorable Ali Ibrahim on behalf of Barista ya yi domin jawabi da kuma gabatarwa ko kaddamarwa ko kuma gudanar da wannan executive state ɗinsu, insha Allah.
Jam'iyya mai kwandon daɗi.
A daidai wannan lokaci duk shugaban da ya ji an kira sunan shi zai fito ya tsaya nan gaban wannan tebur din domin karɓar rantsuwa ta fara sabon aiki na wannan jam'iyya, wanda wannan aiki aka hannunta shi ga hannun Dr. Alamin Tsafe, ko in ce Associate Prof Alamin Tsafe. Dole ku taɓa mishi shi maka da ya fara wannan aiki. Dokta, muna fatan waɗannan shugabanni za ka kira yanzu, za ka kira su kuma ka sa masu albarka, sannan kuma ka rantsar da su domin fara aiki don ganin cewa jam'iyyar NNPP ta anshi kujeru daban-daban cikin jihar Zamfara. Ni ma an ji daɗi a taɓa mai Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جماعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da farko dai ina yi ma kowa da kowa barka da zuwa. Okay, kamar yadda na fara da ina yi ma jama'a barka da zuwa wannan taro mai albarka. Ina fatar insha Allah za a yi lafiya a ƙare lafiya kuma koma gidajenmu lafiya. Kamin in gabatar da sabbin caretaker exco na wannan jam'iyya mai albarka, za mu kira tsofaffin caretaker waɗanda suka riƙa ragamar jam'iyyar har zuwa yau domin a yi dissolution kamin a rantsar da sabbi. Zan fara da shi mai girma chairman na wancan caretaker, Honorable Umar Tukur Tambuwal. Na biyun shi shine Alhaji Marwana Kado. Na uku shine Alhaji Ahmed Balibi. Ke na huɗu shine marigayi Ciro Umaru. Muna fatan Allah ya ji kanshi da rahama, Allah ya ba mu haƙuri rashin shi. Waɗannan su ne caretaker da suka riƙa ragamar wannan jam'iyya har zuwa yau. Za a yi dissolution kamin insha Allah a rantsar da sabbin caretaker ɗin insha Allah. By first before you jama'a, waɗannan caretaker committee insha Allah from today, 24th of March 2024. This will be for the inauguration of the new caretaker committee that will shoulder the responsibility of leading this party, the party, inshallah, for the next year or two. Thank you very much.
Ana taɓa ma Jesus Robert.
A ci gaba kuma zan fara gabatar da sabbin exco waɗanda suka haɗa da shugaban jam'iyya na jiha, Malam Usman Muhammad Sani. Malam Usman Muhammad Mataimakin shugaban jam'iyya na jiha shi ne Abdullahi Kankanawa, Malam Abdullahi Kankanawa.
Sakataren jam'iyya na jiha shi ne Malam Marwan Kado.
Marwan Kado. Young Super. Young Super. Young Super Secretary in Nigeria.
Shi ne Malam Shamsuddin Abubakar.
Shamsuddin Abubakar. Shinkafi. Shamsuddin Abubakar Shinkafi. Young Assistant Secretary. You are welcome.
Shugabannin yanki, wato zonal chairman kenan, sun haɗa da Malam Salisu Umar, a Malam Sule Mai Doya da Malam Musa Muhammad.
Salisu Umar, Malam Sule Mai Doya. Maraba, barka da zuwa. Malam Sule Mai Doya. Isa kasuwar daji. Isa kasuwar daji. Allah, Isa kasuwar daji. Ku kama mu shiga mu.
Kusan malaman makaranta mun yi tashi tsaye. Mataimakin shugaba da ma'aji president treasurer ma'aji mai ajiyar kuɗi kenan na jiha shi ne Malam Yusuf Aka.
Aka. Shafi Yusuf Aka. Ma'ajin ma'ajin kuɗi na tarayya.
Mataimakin shi kuma shi ne Malam Musa Mande.
Malam Isa Mande. Malam Isa Mande.
Sakataren kuɗi na jam'iyya na jiha shi ne Malam Abdulrashid Bala.
Abdulrashid Bala. Abdulrashid Bala Musu.
Mataimakin shi shi ne Malam Sama'ila Shafi. Malam Sama'ila Habibu.
Malam Sama'ila Habibu. Malamin addini. Malamin Alƙur'ani da hadisi. A tsara dukiyar jama'a.
Sakataren hulɗa da jama'a da yaɗa labarai. Sakataren a shi ne Malam Yusuf Bala Igala.
Ana wata gida na Allah.
Shi ne Malam Ukashi Abubakar.
Ku tashi Kwankwaso. Tashi Kwankwaso.
Sakataren shirye-shirye na jiha shi ne Malam Anas Umar Ɗalibi.
Allah ta ba da
Tare da mataimakin shi ne a Malam Legal advisor, wato mai ba da shawara a kan fannin shari'a, shi ne Barista Kamalu.
Barista Kamalu
Tare da mataimakin tare da
Barista Hamisu Sani.
Wanda ya sakataren jin daɗi da walwalar jama'a na jiha shi ne Malam Zainabu Abdullahi. Tare da mataimakin shi shi ne Malam Habibu Abdullahi. A odita na jiha shi ne Malam Ibrahim Muhammad Tudu.
A Ibrahim Tudu.
Shugabar mata ita ce Malam Hajiya Zainab Abubakar.
Woman leader.
Shugabar mata ita ce Hajiya Fatima Umar.
Hajiya Fatima Umar.
Zonal Women Leader sun haɗa da Hajiya Jamila da Hajiya Hadiza Muhammad da Hajiya Aisha Bello. Su ne waɗanda
Kawo.
Shugaban matasa, state leader kenan, shi ne Malam Yaro Ibrahim Koya.
Malam Yaro Koya, youth leader.
Tare da mataimakin shi Abdulrashid Usman Alkali.
Abdulrashid Usman Alkali.
Zonal youth leader, shugabannin matasa na yankuna senatorial zone da muke da sun haɗa da Malam Zayyanu Abbas, Malam Yasir Barmo da Malam Sanusi Abubakar.
Da
Zan ofin Abuja shi ne ba gida a mataimakin shi shi ne Malam Junaidu. Sai ex officio da kuma muke da sun haɗa da Alhaji Ibrahim Umar Shafuka, Honorable Musa Bakwai, Alhaji Aminu Ali da Malam Anas Bila. Waɗannan su ne shugabannin wannan jam'iyya waɗanda za a yi yau insha Allah. Jama'a, kafin a rantsar da su za mu abin da ake cewa affirmation. Za mu kira sunan shugabanni yadda kuke tunani a kun yarda da su a matsayin shugabanni ko kuna da in kuna yin kun yarda, za mu ci gaba mu rantsar da su, kuma kuna da to a zan fara da gaskiya Allah Usman Muhammad Sani. Jama'a, kun yarda da shi? Mataimakin jiya Abdullahi Kanawa. Jama'a, kun yarda? Sai sakatare Ahmad Marwan. Jama'a, kun yarda? Mataimakin sakataren jiha Shamsuddin Abubakar. Jama'a, an yarda? Zonal Vice Chairman number one, Salisu Musa, a Salisu Umar. Jama'a, kun yarda? Na biyu shi ne Malam Sunan da Doya. Jama'a, kun yarda? Na uku shi ne Isa Muhammad Kasuwar Daji. Jama'a, an yarda? Ma'aji na jiha shi ne Malam Shafi'u Yusuf Kaka. Jama'a, an yarda da shi? State Financial Secretary shi ne kira Treasurer shi ne Malam Isa Mai. Jama'a, an yarda? State Financial Secretary Malam Abdulbashir Bala. An yarda? Mataimakin shi shi ne Malam Sama'ila. Jama'a, an yarda? Publicity Secretary Malam Sanusi Bala Igara. Jama'a, mun yarda? Mataimakin shi shi ne Malam Bukashi Abubakar. Bukashi Provost. Jama'a, kun yarda? Organizing Secretary Malam Ahmad Sumar Nani. An yarda? Na mataimakin shi ne Malam Ashiru Isa. Jama'a, an yarda? Legal advisor da duk mataimakin shi ne Barista Kamaluddin da Barista Hamisu. Jama'a, mun yarda? Welfare Secretary da mataimakin shi da Yaro Abdullahi da Habibu Abdullahi. Habibu Abdullahi. Jama'a, kun yarda? Auditor Malam Ibrahim Muhammad. Jama'a, an yarda? Wasu shugaban mata ya Zainab Abubakar. An yarda? Mataimakin shugaban mata Hajiya. Jama'a, an yarda? To dole women leader Hajiya Jamila, an yarda? Hajiya Hadiza Muhammad, an yarda? Hajiya Aisha Bello, kun yarda? Sai state leader Malam Bayyanu Ibrahim Kuya, an yarda? A mataimakin shi ne Abdulrashid Umar Usman Alƙali, an yarda? A Zonal leader na cikin senatorial zone na ɗaya shi ne Zayyanu Abba, an yarda?
Yasir Bello, an yadda. Sanusi Abubakar Magaji, an yadda. Sai Lado Ofisa Ana Babangida, an yadda. Mataimakin shi Junaidu Jamu, mun yadda. Ex officio ya da muke da Sirajo Umar Jabaka, jama'a mun yadda. Malam Honorable Sabo Kuri, jama'a mun yadda. Malam Aminu Ali, an yadda. Sai Malam Anas Dina, shi ma mun yadda. To alhamdulillah muka aka sa ku shugabanni abin da ya rage shi ne. Shi abin da ya kuma aka ce a matsayin insha Allah.
Abin da na faɗa ku faɗi, don na faɗi sunana kuma sai ku faɗi. Ni Ibrahim Tukur. Na yi alƙawari zan yi aiki da wannan kujera kamar yadda doka ta ƙasa ta ce da kuma kundin tsarin jam'iyyar NNPP ta marmara ya tanadar, ba cuta ba cutarwa. Allah ya taimaki ƙasar mu Najeriya. Allah ya taimaki jam'iyyar mu ta NNPP. Allah ya mata jagoranci. Assalamu alaikum.
To kamar da masu kallon a wannan tasha ta ɗan kullum kai tsaye za ku iya ganin cewa kamar da masu kallon za ku iya gani cewa a wannan rana ta a kamar da za ku gani cewa a wannan rana ta Lahadi, wannan jam'iyya ta NNPP ta riga ya ta ƙaddamar da sabbin shugabannin Yadda za ku iya gani cewa wannan taro ya samu halartar manya-manya da jigajigan 'ya'yan jam'iyyar NNPP ta jihar Zamfara. Kuma wannan rantsuwa an ba su ita kuma sun karɓa, sun shaida. A kamar yadda masu kallon mu za ku gani cewa a daidai wannan lokaci wannan ɗakin taro cike yake cinjim da musamman magoya bayan jam'iyyar NNPP.
Muna
Da dai a daidai wannan lokaci bari mu koma can domin mu ci gaba da kawo muku bayanai kai tsaye a wannan tasha ta Ɗan Kullum Online TV mai watsa shirye-shiryen ta kafar sadarwa ta Facebook da YouTube.
wanda ɗaya daga cikin shugaban ya shigo wannan wuri a lokacin da dare. To kuma za mu gayyace shi zuwa taro domin ya tofa albarkacin bakin shi.
A ga dai nan yanzu za a gayyaci
Amma dai wani shi gudu yana kan haya da za mu faɗa mishi akwai abubuwa da suke.
a Honorable yau shi ma ya samu zuwa wannan wuri. Fatar mu a kowane lokaci Allah ya sa a yi wannan taro lafiya kuma a shi lamun lafiya.
Da Allah su ba da
Kamar da masu kallon mu za ku gani, wannan jam'iyya ta NNPP jam'iyya ce mai alamar kayan marmari, wato abin da ya shafi lemu da ayaba da kuma kankana.
da convocation. Bayan ana cikin wannan wanda ba wannan ya shi ba. Shi ma muna masa wannan dama magana domin.
Ga ta nan dai, kuma ga dukkanin jigajigan yan wannan jam'iyya sun samu halarta a gurin wannan tabbatarwa.
أعوذ بالله.
Malam Shehu Guluba domin ya gabatar da nashi.
Babban jagoran wannan zama, Pro Ibrahim Tukur, babban profesa mu kuma tsohon ɗan takararmu na gwamnan jihar Zamfara ƙarshen jam'iyyar NPP, da sauran manya-manyan ainihin waɗanda suke bisa tebur na sama da manya-manyan 'yan uwa da suka ɗoro a wannan wuri, ina taya murna na Allah subhanahu wa ta'ala ba mu ikon haɗuwa da halarta domin mu shaidi wannan muhimmin al'amari da ya shafi jihar mu ta Zamfara. Da ba don ba na ga abubuwa da yawa sun gudana, a gaskiya ba sai na yi jawabi ba, amma jama'a ina jin tausayin mu waɗanda aka kira aka ce an damƙa musu amanar jagoranci wannan jam'iyya ta jihar Zamfara. Wallahi abun tausayi ne gobe kiyama. Ku sani wanda ya shigo da kafar shi nan don yana ganin cewa wani abu ne ba muhimmi kuma wani abun wasa, to mu sani cewa al'ummar jihar Zamfara kusan mutum miliyan 5 suna nan, fiye da miliyan 3 ba su bana. Fiye da miliyan 3 ba su da abincin da za su ci. Fiye da miliyan 3 ɗiyan su zama marayu. Fiye da miliyan 3 sun gudu sun bar gonakinsu, sun bar gidajensu, suna neman wanda zai cece su. Kuma hanya ta ceto ita ce wannan hanya wanda muka kama yanzu. Wanda ya sa jan hula, wanda ya sa jan hula, don Allah a samu wani volunteer guda ya ga me sa jan hula yake nufi. Volunteer, ba sai na nuna isa ya da jan hula, ya ɗaga mai hannu ya ce me sa jan hula yake nufi. Volunteer, bismillah, Allah ya huwa can.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Sunana Siraji Bature Shinkafi, tsohon sakataren Kwankwasiya na jihar Zamfara. Dalilin sa ita ainihin wannan jakula da kowa ke gani a kaina yanzu ba komai ba ne domin a tabbatar da al'umma adalci, amana, gaskiya.
Wannan shine buri da ake da shi. Amma shi jahulan sa jahula is a means. Is a means. Abin da ka faɗi ba shi ba ne. Abin da ya faɗi shi ne manufa. Amma sa jahula me yake nufi? Sa jahula yana nufin gwagwarmaya. Alama ce ta jini. Ko ba haka ba? Alama ce ta jini. Halin da muke ciki jini ake zubarwa. Abin da sa jahula yake nufi shi ne sai an fito, sai mutum yana jin cewa na ibada jinin shi domin a dakatar da zubar da jini. Tsakaninku da Allah, wa ya zo ne ya riƙa mukami ko yake gurin ba don wannan manufa? Wanda ba wannan ba da wannan kai da Allah zaka ba ansa. Ansa wannan wuri. Don haka jama'a, da wanda yake kan tebur da kai wanda aka turo wakilin masu da wanda ya rako ka, waɗanda suke haye tebur da wanda aka ba mukami, wallahi in ba wanda ba ne manufan Cire ta. Ina fata an gane. Wallahi inda ba ina ga ta a wallahi ba tafiya ba. Haka muna ba da saƙon zuwa ga mai daraja cewa gudunmuwa da aka goyon baya, gwargwaro da aka ba mu dama, gwargwaro da aka yarda da kowa da kowa, ba ni kaina ba. Don haka mu gyara, in an ga gyara, don Allah a ba da dama a yi gyara. In an ga abun yabawa, don Allah a ba da dama a yaba. Allah ta'ala ya ba tun daga ciyaman har zuwa son mukarmai jagoranci. Allah sa mu ne za mu dalibarin gwamna a 2027 insha Allah.
Muna godiya mai girma
Honorable Shehu Gudubba, tare na ilimi. Wannan bisa.